Musuluncin ma ka san shi ne? Musuluncin ma baka sani ba, baka sani ba Aliyu Kaduna, musulunci ma baka sani ba. Kai jahili ne murakkab, kai jahili, uwarka jahila, ubanka jahili. Kaji musuluncin ma baka sani ba. Yanzu banda baka da mutunci, haihuwar tasha ne, haihuwar titi ne kai Aliyu Kaduna. Meye naka wani ya magana ka zo ka ɗaura akan shehu? Shehun ne yayi maganan, wani ne ya je yayi maganan shi. Wannan da ya maganan ka je ka mai raddi mana, me laifin shehu? Bayan gashi na karanta maka yanzu, Shehu Ibrahim ya ce duk wanda yake aikata wani abu yake jingina kanshi zuwa gare ni, Allah ka shaida babu ne ba wannan mutumin. Amma yanzu ka gama zagin shehu. To ga irin lajar da kai amfani da ita, ni mu baro ta na maka amfani ba daɗewa zan yi ba. Iyakan sakona da kai kenan. Kuma duk wani tataccen ɗan iskan ba wahabiye da yake tunanin zai zo ya taɓa wani daga cikin shehunan mu, wallahi da duk irin lahajar da kai amfani da ita, wallahi da ita za mu yi maka. Duk wani ɗan iskan ƙazamin ba wahabiye, haihuwar titi, haihuwar gareji, to yana su irin sai Bala Sirajo wanda ya mutu yana haushin kare, matsiyaci ya gama taɓa Shehu Tijjani ya mutu yana haushin kare, a nan garin Kaduna ya mutu a Bola. Ina irin Sama'ila Iblis kanin shedan, suna ina? Duk sun yi su'ul katimatu, mummunan cikawa. Shehu Ibrahim ko kai Aliyu Kaduna, takalmin shi ma ya fi ubanka, ya fi uban ban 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 banka. Saboda Shehu Ibrahim, ko ka yadda ko baka yadda ba, Saudiya ta yadda malami ne, kuma shine mataimakin malaman duniya a zamanin shi. To saboda haka lallai Wahabiya ba ku nemi zaman lafiya ba, kuma mu da ku wallahi babu sulhu, mu da ku babu sulhu. Lahajar da kai amfani da ita, da ita zai yi maka amfani. Mu akan shehu mun yadda ma mu mutu. Ba da wasa muke wannan addinin ba fa. Shehun nan ba da wasa muke son shi ba fa. Wallahi shehu ba da wasa muke son shi ba. In ka zo da tashanci, za mu bi ka ta hanyar tashanci, za mu maka magana irin na 'yan tasha. Idan ka zo da ilimi, za mu ba ku kashi ɓangaren ilimi. Idan ka zo da zara, mu 'yan Tudun Wada ne, duk duniya ba wani abu da zai firgita mu. Duk wanda ya rayuwar Tudun Wada, ka tambaye Musa zai gaya maka. Sai da ni shekara 31 cir a Tudun Wada kamun na barta. Ba mu taɓa wata 3 cikin kwanciyar hankali ba. Babu irin wata taraliya ba kalan ta'addancin da mu mu gani ba a duniya. Saboda duk wata irin karin fitina da ka sani, kashe mutum da bindiga an shayi a gabanmu muna kallo a Tudun Wada. Kashe mutum da kwalba an shayi a gabanmu. Kashe mutum da wuka an shayi a gabanmu. Kashe mutum da ƙaho an shayi. Babu irin taraliyar da mu gani ba. Tear gas ko sai da ya zama maganin muran matudun Wada, duk mun saba da shi tear gas, saboda yawan yadda ake zuwa a yaɗa saboda kashe tarzoma. To me za mu tsorata? Ka je ka tambaye, ina gaya maka Musa sai da sunna, mu akan shehu sai da muka tarwatsa, wallahi sai da muka yaƙi a Tudun Wada, kare jini biri jini. Ina gaya maka wannan akan shehu za mu iya mutuwa wallahi. Sai ka tambaye Musa zai gaya maka. Mu ba da wasa muke yi ba. Ka taɓa shehu, ba da wasa muke yi ba. Mu inda kusa da mu kake wannan daidan ka shine mu hukunta ka, wallahi sai mun kakkarya ka tukuna, sai a je inda za a je, a je a shari'a. Wallahi tallahi inda a gaban mu zaka yi wannan iskancin, saboda kai ba ƙaramin tataccen dan iska ba ne Aliyu Kaduna, Ibrahim Aliyu Kaduna. Zaka zo wanda yayi abu daban, wanda zaka zo ka dara akan shi daban. Ƴaƴan Shehu Ibrahim sun fi ubanka, sun fi uwarka, sun fi uban ban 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 banka. Jaki kawai. Wallahi ƴaƴan Shehu Ibrahim, kai almajiran Shehu Ibrahim sun fi ubanka. Jaki kawai. Kun ga ana ƙyale ku ko? Za ku zo kuna wa mutane rashin kunya da rashin mutunci. Zaka kawai ka ɗan ji alert ɗin 40,000 ko 50,000 ta sa ka ainihin zabari, kawai ka zo ka samu Shehu Ibrahim kana zagin shi, in ban da hassada. Wa hal yakshiyan yuhu ladaka bi sama nabahan li maglulil kilabi darira. Shehu Ibrahim tamkar rana ne, kai ko tamkar kare ne mai haushi. In ka zo kana ma rana haushi, kai suka cutar da ita. Wawa kawai. Sai raka yan uwa, wannan ku yi haƙuri da irin ladin da ne amfani da ita. Wannan ɗan tashan yaron ne ya zo da irin wannan kalaman, shi sa muka zo mai da daidai irin shi, da daidai irin abin da ya zo da shi. A nan za mu dakata. Wassalamu alaikum.